To jama'a, Musa Mai Sana'a ya nuna shi fa kamfen da yawa shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023 samsam bai yi shi don Allah ba kuma domin talakawa ba. Wannan kamfen ne domin kasuwanci kuma ya ci riba. A halin yanzu kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A yanzu yana ɗaya daga cikin wanda suke karɓar kebura sakamakon mulkin wannan gwamnati. Sai Musa Mai Sana'a ya nuna shi fa ba zai yi a yi babu lada babu la'ada ba. Ya fara miƙa kokon baransa zuwa ga Dauda Kahutu Rarara da kuma MD Ali Nuhu. Ganin cewa su taimaka masa, su agaza masa, su taimaka kuɗinsa su dawo. Ya salwatar da maƙudan kuɗaɗensa a wajen yi wa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu kamfe. Inda ya kashe suna da matuƙar yawa, kuma a halin yanzu babu uwa ballantana riba. Sa a yanzu yake neman taimako a dawo masa da kuɗaɗensa da ya kashe wajen yi wa shugaban ƙasar Najeriya yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2023. Yaka idan har a zuciyarka ka san cewa kai ba don Allah ba ne, kai tsitsai da ka wajen gance sun dama da kuɗin. Me ba zai yi a ce ba uwa ba riba ba kuma ga asara. Shi dai muna mika ta'aziyar mu zuwa ga al'ummar jihar Yobe. Sakamakon hatsarin jirgin ruwan da ya faru har aka rasa rayuka 29. Muna roƙon Allah Ubangiji ka gafarta musu, ka kai haske a cikin kabarin su, kuma ka karɓi shahadar su. Idan tamu ta zo, Allah ka samu cika da imani. Allah kamar jagora.